Amma gaskiya na yi mamakin da aka ci wasan ne.
Mamaki. To ai na fi kowa murna na rantsi da Allah.
Ai na san kai dan adawa ne.
Ani baba kai ka san ina bayan Kristi. Ina Juventus ne ga maka.
Kai? Kada ya mafarki na ya zama gaskiya. Yarinyar da na baku labari? Waccan ita ce kawarta, kuma yadda ka ga sun taho ɗin nan wallahi haka ita ma suka taho da ita.
Rayuwar nan sai.
Ya ƙawata. Shi ne wanda nake baki labari.
Shi ne wa?
Wanda nake baki labari mana.
La, shi ƙawata ki.
Mafarki. Yarinyar da
Ƙawata ki maza maza ki je ki same sa ki gaya masa kawai kina son sa.
Ƙawata ba zan iya ba gaskiya.
To idan kika yi wasa da wannan damar ta kin rasa shi kenan har abada.
Amma dai ba wannan ba, kina da bayar da takarda?
Ina da shi, yana amma ce ban azumi. Kai, jakar ta min abin. Ƙawana me kike rubuta?
Zan gaya miki sirri ne wannan.
Ashe akwai abin da zaki ɓoye min ko? Kin ji?
Jira ni ina zuwa.
Kai ga tunan ta kai wasa.
Malam Alhaji su cikin babu sallama.
Gashi ne in ka ga dama ka ɗauka ka karanta, in baka ga dama ba ka bar shi.
Yana kun tsaya kuma?
Ina zuwa. Wace ce wannan? Kuma wannan irin cin fuska ne?
Ba komai ba ne Shahid. Abokiyar wasa ta ce.
Kuma dai menene bai kamata a ce a gaban mu da ta gaura maka mari ba. Yawa ne.
Shi ne. Yawwa. Buɗe magana yana ciki.
Wannan sirri ne.
Idan ta wari za mu ji.
Gidan liman nan ne gidan liman, da gani ba tambaya nan ne gidan liman.
Allah ya gafarta mushi.
Amin.
Allah sa ya huta.
Ka san ka'ida. Kamata ya ce kafin fa a kai gawa a raba gado.
Ina aka ce ma haka? A raba gado kafin kai gawa. Gadon naka ne?
Kai da Allah saurara da Allah. Malam Hudu, shan wai shinkafa ya kamata a sani ho shinkafa za su kawo ko taliya.
Yawwa.
Kai ma kana ne daga cikin wanda za su ci hakin marayu ko?
To wai ni ban ji ana magana a kawo kulu wallahu kafa uku ba, sai dai wannan ya ce a kawo shinkafa, wannan ya ce me za a kawo.
Ya iya ne?
In ma akwai wanda zai yi maganan nan kul wallahu ni ne zan yi. To dan ka daina shige mun fa.
Ai bai iya ba.
Lahiya lau, lahiya lau. Sannan ku Allah shi albarka kun ji.
Ko wani zai ce a kawo kul wallahu ni ne kasan zan kawo ko? Allah wallahi in ban tube mun bugu ba shege nake.
A ai haƙuri ranka.
Allah wallahi.
Ai ba sai an yi haka ba.
Ha kaga jahilci ko?
Ba sai ba sai an yi haka ba.
Allah wallahi sai A barkan.
Yawa yawa barka barka ne.
Allah
Ba sai an yi haka ba.
Bari in gaya ma gaskiya Malam Hudu. Na rantse da Allah in dai haka zaka ja sallar ga wannan. Ba zan tsaya a gurin nan ba.
To kai me in baka bi ni sallah ba?
Mana.
Aikin banza.
Taho taho a'a saurara.
Kai ya haƙuri.
Jama'a suna kallon ku. In kun kai faɗa ai abin bai ba.
Kai da ka bar shi ya tafi. Ai na lura ma kai dan bakin ciki na ne.
Ku bi shi kai ku huta.
Kuma wallahi mun yanke mun yanke alaka da kai dan ubanka.
Ku bi shi kai ku huta. Ku bi shi.
Ai da ka tsaya ko ba dan komi ba in an kawo abinci ka ɗiba ka ci.
Kai ake ta magana abinci ana samu.
Allah gafarta malam, mutane fa sun kan kama arwalla ɗaya suka yi, ni jiran na kai ka ban dai in samu tabarrakin butar ga.
Wai alwala kake jira in yi?
Eh.
Yau yaushe?
Yau Alhamis.
To tun sallan da na ja ku ranar Juma'a. Yau kwana 6 kenan. To tana nan a jikina.
Allah ya taimaki liman.
Eh.
Allah ya taimaki liman.
Allah ya ƙara tsarki.
Gaskiya ne. Eh, Allah ya ƙara.
Na gode. Ai na gaya maka ni alwala fa, ni fa in na ga ma alwala a shekara sai in yi ta so 4.
Gaskiya ne wannan.
Wallahi saboda tsabahin imani.
Kuma kai da baka yi tusa ba ba ta kare ba.
A'a. Ai ni barin san da kai ni mu kashin mu kasan mu ba mu cika yi ba, ba mu cika yi ba saboda lazimi.
Eh, bai sani ba.
Istighfari.
Bai sani ba ne.
Hailala. Sai dai kawai in kuskure baki.
To yanzu ni dai ina samun tabarraki ko?
Maganar farko ita ce maganar ƙarshe. Wanda ke da azanci shi yake kyawun.
Shi kenan kawai. Wallahi kai.
Eh?
Ko fito mana da gawan na musalaci.
Allah.
Allah.
To ai ni ma bari kawai in yi taimama. Ai ana yi ko?
Su ko tsoron gawa ba sa ji.
Ba sa ai iska na
Sun ganni na wurin da
yaran zamani. Ka san suna ganin irin ku kuma hankalin su kwanta ya kai.
Me haɗi na da ita? Me dalilin da ya sa ta yi min wannan wulaƙanci a cikin abokaina? Tabbas ina buƙatar amsoshin tambayoyina. Namba. Sannan kuma in tabbatar da na kira. Wannan wani irin umarni ne? Shikenan. Zan kira ɗin domin in tabbatar da amsoshin tambayoyina.
Eh, gidan liman nan ne gidan liman. Da gani ba tambaya nan ne gidan liman. Da akwai takwakiya a gidan liman ba tantama. Ba a raina batun liman, ba a ja da batun liman.
Gashi har yanzu bai kira ni.
Gidan liman nan ne gidan liman.
Ko dai gaskiya afara ne hanyar da na ɗauko ba mai ɓullewa ba ne. Ni Basma.
Gidan liman, gidan liman, gidan liman.
Lamba ba suna.
Hello. Wace ce ke?
Ya za ka kira ni ka dinga tambaya ni wace ce? Kai zan tambaya dai kai wane ne?
Ɗazu kin zo kin same ni a cikin abokaina. Kin mare ni. Sannan kika jefa min takarda mai ɗauke da lambar waya. Sannan kuma kika ce in tabbata na kira.
Ashe dai ka san mai magana. Amma baka ji zuciyarka tana bugawa ba?
Me zai sa zuciyata ta buga?
Ya kamata ka ji bugun zuciya.
Ba ƙaramin abu ke sa zuciyata ta buga ba. Duk abin da kika sa, duk abin da kika ga ya sa zuciyata ta buga, to ki tabbatar da cewa wannan abin babban abu ne. Ni dai kawai ina buƙatar na san ke wace ce.
Za ka sani amma ba yanzu ba.
Sai yaushe?
Sai ran da ka fara jin bugawar zuciya da faɗuwar gaba a duk sanda ka tunawa da ni.
Gidan liman, gidan liman, gidan liman.
Basma! Ina ta sallama baki amsa ba, ga wayarki ma ana ta kira.
Kuma ba suna ban san me kira ba.
To Ta yaya za ki san mai kira ba sai kin ɗauka kin kara za ki ji mai kira.
Mama, kin san yanzu mutane yanzu ba abin yadda ba ne.
To gashi nan ƙara kira sai ki kashe ta, ni ba zan iya ba. Sai shirmanki an ce ki ɗauka kin ci a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan ba aljana bace kuwa? Subhanallah. Wa zai fitar da ni a cikin wannan ruɗani?
Yawwa. Kowa ya shirya ko?
Eh.
Kowa da ya shirya.
Awo.
Nan ɓangaren kuma kun shirya?
Eh.
To da Allah masu waya su kashe waya. Masu kuma tana a cire batir. Yawwa, kun shirya ko mu fara ko? To, za mu fara. Ko natsu. Ko natsu, kun ji ko?
Eh.
Da Allah ta da mana iqama.
Ai sallar gawa ta malam, sallar gawa ta malam, sallar gawa ta.
Na tuna. Wallahi na tuna.
Eh, ku yi haƙuri, kai san
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Abin da yawa, abin da yawa.
To, ku shirya mu fara. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu
Subhanallah.
Subhanallah. Subhanallah.
Eh, subhanallah dai ka san ba a magana ga sallah.
Allahu akbar.
Allahu
Akbar.
Kai, subhanallah, la ilaha illallah. Dala kai malam. Wallahi haka kike ko?
Wallahi gabaki dai a rikice nake wallahi.
Ana ka san ba a ruku ga sallar gawa fa.
Wallahi duk na rikice. Na rantse da Allah.
Kun san aboki ne na akwai
Ka san Alhaji Amini na ne na kusa.
Abin da yawa, abin da yawa.
Wallahi haka.
Wallahi mutuwar Alhaji ya yi ta ya rikice.
To yadda za a yi malam. Hankuri za kai wani hijja sallar ka.
Ga baba, ga baba. Ga baba.
Da raina. Wallahi da raina ba dan iskan da sai jam Alhaji sallah.
To ba da tawa Allah, tawa annabi ya da mutumin sallah mai kyau da Allah.
Kwarai ko wallahi na rikice ni zan natsu.
A baba kuma.
Ya hankuri.
Na natsu.
Ya hankuri.
Koma koma sahunka.
Ya hankuri ne.
Sallah na mamaye a zuciya.
Allah.
A roke shi kawai.
Kawai to ku ɗaukai ku ɗaukai.
Gidan liman, gidan liman.
Wai Salman har yanzu shiru daga bare ya je dawo. Allah sa di lafiya.
Kai manta, kai ka manta da abin da faru ne? Ka san fa ya sha mari ba. Wallahi kawai na gani ya je rage ta ne.
Amma fa ni har yanzu ina abun nan na daure mun kai. Wannan wani irin wasa ne haka?
Kai, wannan abun kana ji kana gani, ka san cewa wannan ba wasa ba ne. Ka san abu irin haka idan ya faru sai ka ji abin da ake ce ma me tabarman kunya, sai ka ga ana ita da bori ko? To sai ko irin haka ne ba.
To Allah ya kiyaye na gaba. Amma sai nake jin takaici da ban zabga mata mari ba.
A kai asuwa. Kai kana ji? Ba a shiga tsakanin mutane irin haka fa. Wallahi ba ka ba a banza zaka kwashi kunya wallahi.
Kuma fa haka ne.
Kai.
Wai na daren nan wai kaka wai.
Wannan mutanen fa. Allah na ruwa cewa akwai rainin wayo al'amarin su.
Gaskiya.
Kai. Matsalar ma da aka samu wannan taliyar da aka kawo. Yayi yaji.
Wallahi kuma ya ji kihi dan ni da ya makale min nan wallahi na azama wucewa zan yi. In bi gawan nan.
Wannan kai da ka soka. Kai wuta ce aka fara zuro maka. Na rantse da Allah. Saboda kana ɗaya daga cikin macuta masu cin haƙƙin marayu. Na ci gaba da maganar mana. Saboda muna fin. Yawa na Alhaji, da Allah ka dafa komai. A bar shi haka. Kowa ya watse. Ka ji ko? Ka dafa komai.
Kyale shi dan Alhaji mahaukaci na.
Ni ne mahaukaci.
Kai mu kai dan bakin ciki ne, kai kidahumi ne. Allah kai. Abinda kai Allah sai na yaƙe ka.
Taimakon da aka
akwai ruwa. Na ko da shi kawai na alwala.
Ce mai na yi.
Ko shi za a sha.
Ce mai na yi a daho shayi.
A daho shayi.
Eh.
Allah wallahi.
Ana cikin zuwa sai ce Allah ya Alhaji, Allah ya Alhaji. Ƙaran madara.
Ko ƙaran milo.
Ƙaran bombita.
Ƙaran suga.
Za a sha madara wuta kenan.
Wallahi muna morewa.
Allah wallahi.
Allah maimaita mana.
Za ku shiga.
Haka aka yi jahili.
Ku ci gaba.
Alaikum salam.
Sai kun shiga wuta.
Walli man an ce yau a ta kai. Dan zakuto.
Je ka gan shi.
Dan daga ni. Yau. Ya Allah.
Yawa.
Wannan ma da haramun ka siye ta.
Ya.
Ya haƙuri, ashe fa ni malami ne.
Na ga sai liƙe-liƙe kake.
Ban haƙuri.
Ta fara malam. Riƙe mani.
Yawwa.
Anya, anya, anya wai Malam Hudu ko anya yana shiga aljanna.
Nan iska. Tare za ku shiga wuta, saboda kai a ƙasan wutan ma gidan rodi za a maka, ka fada ciki, saboda kai munafiki ne na ƙarshe. Wato idan baya nan sai kai maganarsa, idan kuma yana nan sai ka bi bayan shi.
A ni kaka ga laihi na wallahi tumbi na kawai yaki. Ka in mutu. In a a
Yaƙi shi da musulunci, to na rantse da Allah idan baka yi wasa ba za ka ci durin waƙa. Na gaya ma gaskiya.
kai jahili malam, ai kai an malamin ƙwarai haba ko ne. Ka ƙyale hihi ta dambarwa ta yi. In ya tai lahira ya sha kashi.
Wanka za ka ci. Kun je lahira dai.
Allah.
Muna saman aljanna kuna ƙasa kuna kana watso ma ruwa.
To kai yanzu kai in tambaye ka, kai da kaka faɗin haka yanzu kai aikin me kai na shiga aljanna?
Aiki ɗaya ma sai kai na aljanna. Kin cin abincin nan da na yi.
Kuma kayi makanka don wallahi kaga dai ta ji kihi ga kwai.
Kifin wuta kwan wuta ba?
Wa mala ya riga ya haɗi mana cewa yana da gado cikin abin ga ko mun ci kuma hakkin malam na man ci ba na kowa ba.
Ne. Hakkin malam koko hakkin marayu?
Hakkin marayu.
Ne.
Kai ga wace aya ka karanto ka ga malam bai da hakki ciki?
Za a gure ni kenan ko?
E N.
Za a gure.
Wayancan kana ganin ba magana. Eh? Sai in ga kamar suna magana suna kallo nan ne. Ka san alaƙan da ke tsakanina da mahaifinka. Yawwa. Don haka mahaifinka babban amini na ne. Yanda ya kokarta ya dage akan sai an bani limanci a garin nan.
Haka ne malam.
Ka san ba zan taɓa mantawa da albin alkhairin da ya mun ba.
Tabbas.
Allah ya kan babanka. To don haka ba zan ga za a cuce ka in zira ido in shiru ina kallo ba.
Malam ban fahimce ka ba.
Ɗazun ne. Ka san mu malamai wani sa'in mukan gane wa ansa abubuwa. To ina zaune sai na lura da ƴan uwanka suna wani magana haka. Sai na karanta sai na ga so suke wai su ɗebi an su dukiya na babanku su ɓoye.
Malam ƴan uwana wallahi ba zai yiwu ba.
Aka yi hankali ko ƴan munafukan za su yi. Kana zuwa in an gama zaman makokin yau ka tada rigima, ka tada bal, ka tada hargitsi, ka ce wallahi sai an raba dukiyar nan. Ka ji ko?
Ai malam abin da za a kenan yau zan tada rigima a gidan nan.
Yawa.
Ba wanda zai yi bacci sai an kawo dukin a gaban ka tare baki.
A gabana a kawo su a kime su.
Haka za a yi malam.
Da kyau yaran kirki.
Yawwa malam.
Allah ji kan babanka.
Amin amin.
Ai halin ka halin babanka.
Ko malam?
Eh.
To shikenan malam.
Sannan kuma in an raba gadon ko ka cira wani abu a maka addu'a saboda za su dinga bibiyan ka da asiri.
Eh malam. Malam ko in fara baka yanzu ne?
A'a, ka bari wa'annan dukiyar da a kawo su gabana.
To shikenan malam.
Ka yi shiru ka yi kaman ba mai faɗi komai ba.
To malam.
Ka je.
Shikenan malam.
Gidan liman nan ne gidan liman. Gidan liman.
Ai wato ina gaya miki. Kuɗin nan na zuwa rushe gidan nan za a mai da shi gidan sama. Wallahi gidan sama za a mai da shi.
Malam, yau wasu kuɗi na shigo maka haka masu yawa tun jiya kake ta nanatawa har zuwa yau fa.
Ba ki gane ba. Amma na tabbata idan kuɗin sun zo a lokacin za ki gane.
Allah ya sa kuɗin ba na haram ba ne.
Ke? Lalle ko kwanan nan balla yarinyar nan. Ke? Ni ke gaya haka? Ke ba ki ji maganar da take gaya min ba?
Wani haba malam, wani irin ɓallawa wannan ƴar yarinyar kace za ka ɓalla ta kuma daga magana addu'a fa taimaka sai ka ce amin.
Wannan yarinyar anya ko yarinyar nan ba ƴar ruwa ba ne?
Ni wallahi ban haifi ƴar ruwa ba. Yarinya ta mutum ce.
Ya za ki ce ba ta haifi ƴar ruwa ba? Waye bai san ki ba, waye bai san dangin kuwa? Kaf dangin ku ƴar ruwa ne, baban ki ɗan ruwa ne. Kakanki ina jin ya kai shekara, sanda ya shekara 70 a ruwa sannan ya fito.
Wannan ba tarihin gidanmu ba ne, sai dai in tarihin gidanku ne, amma ba na gidanmu ba ne malam.
To wallahi bari san da ke na gaji. Aure zan ƙara.
Allah sanya alkhairi.
Ko ma baki addu'a ba, mu ne fa masu yin addu'an nan ta karɓu. To ko ma baki addu'a ba zan makaina. Yawwa, ki sani kawai, ki san da sani. Dama ina neman abin da yake mun, wallahi in ƙara aure. Bari in yi nisa, bari in gani. Ina dawo.
Allah ya tsare. In dai aure ne a je a yi ta yi. A yi magani.
Ba a raina batun liman, ba a ja da batun liman. Gidan liman nan ne gidan liman.
Gidan liman, gidan liman, gidan liman.
Na yi imani a sannu a sannu soyayya ta za ta ratsa cikin zuciyarka har sai ran da ka furta kana so na.
Gidan liman, nan ne gidan liman, gidan liman, gidan liman, gidan liman.
Wanda Allah ɗan biyo mini duki.
Alƙawarin kar ka nake nema.
Yawwa.
Wani da Allah ya sa da yanka da wannan ɗin kan ji.
Bari ɗaya to an galgale.
Me na ji kana ce in tawo maka da dutse.
Eh?
Ai in dai baka yi tusa ba.
Eh, da dai na ta gida tuto zan yanzu.
To alwalan ka na nan.
A.
Yau waɗansu Sokoto.
Eh?
Wallahi cigiya nake yi.
Kuɗin ka sun ka haɗa wurin ga.
A'a. Bazawara nake yi.
Bami?
Bazawara aure nake son ƙara.
To Allah mallan, do Allah bar wagga magana. Yoshi kai da dattijantaka ka wagga magana. Kai gidanka ga shi lahiya lau, abubuwa na ta ya lahiya lau. Ka ban mu mu ƴan matasa mu ce mu yi aure, amma kai ai ka kwan biyu.
A'a. A'a, wallahi na gaji da ciyarwa ne. Shi yasa nake son a neman mun bazawara wacce take aikin gwamnati ko kuma wacce take aikin banki.
Eh.
Kaga sai ta dinga ci da ni.
Okay. Ina ganin duk yadda za a yi duk garin ga babu wadda ta dace da kai illa Talatu mai tuwo.
Eh, kuma fa haka ne.
Kaga ka ɗibi tuwo ka ɗibi masa.
Wallahi gaba ki ɗaya na manta da ita.
Na rantse da Allah ƴan mallan.
To ka san dai Hausawa sun ce ƙarfe da zafi zafin shi ake dukawa.
Wallahi wallahi.
To yanzu haka kai tsaye shagon ta zan je.
Ɗaya ka tayi ɗaya. Binan ta yi ma sauƙi.
Nan.
Eh.
Sai na dawo.
Au in mahaukaci hake ai ita Talatu mai tuwo ta hika hauka don ko walla son kuɗi ta hika. Ita da ta bushe hitullunta.
Maganar farko ita ce maganar ƙarshe. Wanda ke da azanci shi yake kyawun zance.
Kai? Ita ce fa. Faɗuwar gaba. Bugun zuciya. Amma me zai sa gaba na dinga faɗuwa? Me ke shirin faruwa da ni ne? Babu shakka ga mona. Tabbas wannan aljana ce. Amma me yasa take bibiya na? Me ne mata? Me take nema a wajena?
Kai. Ina da zama buta. Ha! Yarinya. Bara dai in ga wannan abu.
Manzon Allah cewa ya ni ban taɓa ganin abu mai rauni amma da yake tafiyar da hankalin mai hankali a cikin ku mai matsayi irin mace ba. Ƙaramar mace bata kai ta kabo wallahi sai ta gigita mutum babba.
Kwarai da gaske, wallahi gaskiya ne malam. Allah wallahi ni kaina ina azabtuwa a wajen wannan yarinyar. Bala'inta na masifan ta ya fito da ni. Yarinya inda a ce a yaƙin duniya ne, wallahi in na zabga mata gwari sai a iya samun matsala.
Malam Hudu, lafiya na yanka ƙofa gida sai bambami kike ta yi?
Na'am. Wallahi yarinya ne karama.
Ikon Allah. Me ya faru?
Tun da aka auren min da ita yarinya nan take zalunta na.
Eh to gaskiya ni kana kwana biyu na ga da alama kana cikin damuwa. Saboda ni na san cewa rumfata ta shayi normally magidanta ƙarfe 8 ƙarfe 9 kowa da kowa ke shiga gida. Amma kai ko jiya in ban manta ba sai ƙarfe 12 ka shiga cikin gida.
Wai da ma abu ne nake nufi. Idan na kai 12 a waje, ka gane? Lokacin daidai ta yi bacci sai in yi lamo in je in yi kwanciya na.
To fa.
Asuban fari sai in fito.
A to gaskiya in dai haka ne na gane matsalanka. Kuma na san maganin matsalanka. Kaga wannan?
Eh.
MSK booster kenan.
Eh.
Maganin maza mafi inganci.
To.
Zan baka shi. Zaka sha a Lipton guda biyu ake buƙata ka saka shi a ciki.
To.
Duk wata damuwa da wata hayaniya da ke tsakaninka da matarka in Allah ya yarda ta zo ƙarshe.
Kace MSK?
Eh, MSK booster.
Eh. Shi wannan ina buƙatar shi ya zan yi.
Yawwa. In kana buƙatar shi a kuɗin Najeriya naira 5,000 ake sayar da shi. A kuɗin America kuma dala 10 ake sayar da shi.
Dala 10 a kuɗin America.
Eh, dala 10 ake sayar da shi. Sosai.
To masha Allah. Kuma kace gaba ni.
Na baka shi kyauta.
MSK booster.
Eh, MSK booster maganin maza mafi inganci.
To ita gwamnati ta yarda da wannan?
NAFDAC sun riga sun yi approving magani.
To masha Allah.
Duk wata rigimar ku ta kare ka da iyalinka.
Na gode. Wannan kuma wace ce?
Wannan da kake gani mata ta kenan.
Matarka.
Sabon aure kenan.
Baby, zo mu ci.
Baby, baby.
Wa baby? To Malam Hudu, sai an jima.
Ba matsala. Ni ma bara in je in yaki. Ka ji ko? Allah ke suna yaƙi.
Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Salamu alaikum. Malam Hudu.
Na'am.
Wai lafiya kwana biyu bana ganin ka? Ka san dama tare da kai muke tashi gurin shayin nawa.
MSK Booster.
Eh.
Tabbas na yarda cewa MSK Booster shine maganin maza mafi inganci.
Kwarai mako da gaske wallahi.
Ina ba ma kowane magidanci shawara da ya nemi MSK Booster. Shine kadai abin da zai iya sa ka zaman lafiya kai da iyalinka.
Kwarai mako da gaske. Sai mako, Malam Hudu.
Eh?
Baby, ina jiran ka.
To ga nan zuwa sai wata rana.
MSK Booster.
MSK Booster.
MSK Booster maganin maza mafi inganci.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in yar tsaka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanancin
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ban da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wotaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, zakaran gwaji ga gargasa, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna
Saƙon Zuciyata.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar raƙashewa.
Na hiki iskanci, tsohon ɗan iska ne ni ma.
Kai kana gana ka kai shege.
Ke hajiya, za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki?
To baran tube sai mu da kun gani da kai.
A tsaya. Da gina ki haka.
Haba baba. Yanzu ma in mutum ma zai fita sai an tambaye ma inda ya je?
Au!
Amma an mun sata fa a gidan nan.
Sata kuma? Me aka satan miki?
Wannan ɗabi'un da kika ɗauka a matsayin ki na 'yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke Ke dalla dakata. Munafukar banza, munafukar obi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku, Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa.
Ya ta mama, abin da ya fi kawai maraka ta da addu'a.
Abba? Mun bura uban nan, wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyayena?
Wannan ɗan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye? Yaushe yaushe ya zo?
Ki har yanzu baki hankali ba.
Ka duba, wallahi Abba na yi hankali.
Ina za ku je na ga?
Ba wanda ku gararin mu ne.
To ai ni ƙarshe ma ni ne gararin ma gaba ɗaya garin.
Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shishige mu rayuwa?
Idan baki san darajar iyaye ba, to ni na sani.